Mutumin da yake kafirta iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba tare da kunya ba, kuma yake nasabta ƙazanta ga halaran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko kuma yake yin maganganu na rashin ladabi a halaran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to fa ba za ka taɓa samun sa da tsarkin harshe, ko idan zai magana kai tunanin zai magana ta hankali da ilimi da tunani. Mu saurari abin da wannan mai kwarkwata yake faɗa, sannan mu da mu bashi amsa.
Muna kalubalantar 'yan shi'an Najeriya, wai ku imanin ku bai kai ba ne ko kuwa? Ayin za a sha giya a sha ta dubu, ko 'yan can sun fi kusan aljannan ne, su suke kikkirɓa jikinsu wuƙa? Ya kamata in dai da gaske addini ne, to kuma ku sai wuƙaƙen ku irin wannan rana a ɗan faffarɗa jiki. Bahaushe ya ce kura ma ta san gidan mai babban sanda, wargi ma waje ya samu. Wanda wayancan sun ci sun ƙoshi, ƙato ne ba mai shi. Amma kana Najeriya jini bai ishe ka ba ka yanka jikinka, ka yanka man ɗan cin ka gani. Su can saboda tsabar sangarta, wai mutum ne zai yanka kansa da wuka, amma kuma an tanadi mota ambulance da kuma jinin da za a ƙara masa, ya yanka a ƙara masa jini saboda gata. Amma mu a Najeriya, yanka man ka gani, wa zai kula ka? Ba wanda zai kula ka. Ko madara ba wanda zai baka gudunmawa, ka sha ka nemi a bakka, mahaukaci ne kai. Gashe kaga sun san ciwon kansu, ƙarya suke yi. In ba haka ba, ya za a yi wasu suna yanka wasu ba sa yanka? Addinin daban ne? In dai duk ɗaya ne addinin naku, me yasa irin wannan kwanakin wasu daga cikin ku, musamman ƙasashen da kuke koyi, su suna yanka jikinsu, suna zubar da jininsu, suna kaza suna kaza, me yasa ku ba kwa yi?
A hakikanin gaskiya, waɗannan maganganu da ya faɗa maganganu ne da ko amsa bai cancanta a bashi su ba, banda akwai ruɗaɗɗun mutane irinsa da suke ruɗuwa. Domin kuwa duk maganganun da ya faɗa zance ne na shirbici da ya saba wa hankali da tunani da ilimi. Domin ko ƙaramin ƙaramin ɗalibin ilimi idan in ya saurari abubuwan da ya faɗa zai san cewa wannan maganganu ne na shirman banza, maganganu ne babu basira da tunani da mandiki a ciki. Me yasa kuwa? Idan za mu bashi amsa, mataki na farko za mu fara bashi ne da jawabi na ƙadhi. Sai mu ce masa, me yasa shi baya zuwa ya ɗana bom a masallaci ko a cikin kasuwa ko a tsakiyar mutane, ko ya yi ƙunar baƙin wake kamar yadda 'yan Boko Haram, 'yan ISIS da 'yan Alƙa'ida suke yi? Domin kuwa duk addinin su ɗaya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Ibn Taymiyya da ɗan Abdul Wahabi da ire-irensu, wannan tarkacen su ne iyayensu ga baki ɗayansu, da shi wannan mai maganar da waɗancan ɗin. Amma su sai muka ga suna zuwa su ɗana bom a masallaci, su ɗana bom a cikin mutane a kasuwa, su kashe mutane, su danne mutane kamar yadda suke a ƙasashen Iraki da Siriya da makamantansu. Amma shi bai yasa bai je yana yin wannan ba? Ko shi baya buƙatar lada ne? Ko shi baya buƙatar ya yi jihadi kamar yadda suke yi, tare da cewa duk addinin su ɗaya? In dai da gaske addinin yake yi na sunna, irin sunna ta Ibn Taymiyya, me yasa baya yin abin da waɗancan suke yi, duk da ubar su ɗaya uban su ɗaya? Ibn Taymiyya shine uban su gaba ɗaya, addinin Ibn Taymiyya suke yi. Me yasa shi wannan mai magana ba mu ga yana zuwa yana ɗana bom a kasuwa ba? Ko shi ba da gaske neman lada yake ba? Ko shi ba da gaske jihadi yake yi ba? Amsar da za mu fara bashi a matakin farko, idan ya ce mana wai 'yan Shi'a a wasu ƙasashe suna yayyanka jiki, me yasa 'yan Shi'a a Najeriya ba sa yanka jiki, ko ba da gaske suke ba? Yana maganganu na izgili da rashin tunani da rashin ladabi. Ba za mu damu ba a maganganun ka na rashin ladabi, domin manzon Allah ma haka kake magana cikin halararsa gatsayi, babu risinawa da kankan da kai irin wanda Allah ya umarni ga muminai da musulmai su yi yayin da suke tattaunawa akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da halararsa. Amsa ta biyu da za mu ƙara bashi akan wannan magana shine cewa, ko mu ba da amsa ga masu hankali da tunani, domin shi bai cancanci a bashi amsa ba cikin wannan maganganun, cewa wannan ƙadiyya ta saran jiki mun yi bidiyo a baya, mun yi bayanin hukunci da matsayin malaman Shi'a a kanta. Sannan matsala ce muna ƙara maimaitawa da mu a Shi'a muna da abin da ake cewa taqlidi. Duk wanda bai zama mujtahidi ba, bai kuma zama mai iya ihtiyadi ba, to mafi yawan awam da sauran mutane suna yin taqlidi ne. Kowa za ka samu yana taqlidi da wani malami da ake ce masa mujtahidi ko almarji'u taqlid, da shi ake taqlidi a Shi'a. Duk wanda bai kai wancan mataki ba, to taqlidi yake, kuma shine galibin abin da mutane suke yi. Muna koma zuwa ga malamanmu a cikin fatawoyinsu mu ɗauki hukuncin shari'a. Don haka kowace matsala ana koma ne ga mujtahidi a ji me fatawa a kanta. Muna da jagoranci, muna da tsari, ba kamar yadda kuke kara zuba ba. Da haka wannan matsala tana daga cikin matsalolin da aka yi saɓani a kanta a tsakanin malaman Shi'a.
Duk wanda kaga baya saran jikinsa, ko dai bai da ra'ayi, tunda ba dole bane, babu wani malami da ya ce dole sai ka sare jikinka ko ka sari jikinka ranar Ashura, ko kuma ya zamanto cewa bai yi ra'ayi ba, ko kuma ya zamanto cewa yana bin malami ko yana taƙalidi da malamin da ya ce haramun ne a yi wannan aiki. Akwai wanda haramun ne a wajensu, malaman Shi'a sun haramta yin wannan abubuwa na saran jiki ko saran kai. Da haka galibin 'yan Shi'an Najeriya, mafi yawancinsu, za ka iya cewa ma kusan duk 'yan Shi'an Najeriya, sai 'yan tsirari, za ka samu suna taƙalidi da ɗaya daga cikin malaman da ya haramta yin wannan aiki ranar Ashura. Da haka ba su da buƙatar su yi wannan abin, malamin da suke bi ya hana su yin wannan abin. Da haka dan me zaka zo ka ce mutum bai yi imani da abu, ka ce wai me yasa baya yi? Tunda dai wannan abin baya cikin rukunan Shi'anci. Da a ce yana daga cikin imama ne ka samu, kamar imamanci, imamanci an san duk ɗan Shi'a yana ƙudurce aqidar imama da khalifanci. To da sai ka ce me yasa 'yan Shi'an Najeriya ba su yadda da imama ba, 'yan Shi'a Iraki ko 'yan Shi'a Iran sun yadda da imama? To amma wannan abin baya cikin rukunan Shi'anci, baya cikin ginshiƙan Shi'anci. To me a cikin abin da ko wanda suka ce ya halatta a yi shi daga cikin malaman ba su ɗauke shi a matsayin wajibi ba? Gaya gayan matuƙa wanda ya ce mustahabbi ne, wasu ma suka ce kawai halal ne, bai da bambanci da shan ruwa misali. To idan aka ɗauki haka, menene abin aibu in ba rashin tunani da rashin ilimi da rashin mandiki ba, ka zo ka ce ko ba da gaske lada kuke nema ba, ko ba da gaske imani gare ku ba? Ba su yi imani da wannan abin ba, malaman da suke bi sun haramta musu wannan. Da haka wannan tambayar gabaki ɗaya babu hankali a cikinta, tambaya ce ta mai toshewar basira. Ka ce wai 'yan Shi'a ƙasa kaza suna sare jiki, me yasa ku ba kwa sare jiki a Najeriya? Saboda ba su yi imani da shi ba. Abubuwa nawa suke yi, ake yi a Najeriya, ana dukan ƙirji a Najeriya? Me yasa baka tambaya ba me yasa suke dukan ƙirji a Najeriya, a wasu ƙasashen ma ana duka? Ana zaman Ashura ai kuka ai juyayi, duk duniya an kaje 'yan Shi'a zaka samu sun yi tarayya a wannan. Amma abubuwan da suka yi saɓani ba dole bane su haɗa a ciki. Kai abubuwa nawa kake yan uwanka ba sa yi, wanda kuka haɗa a addini ɗaya, addinin Ibn Taymiyyah? Abubuwa nawa ake yi a ƙasar Saudiya tare da aƙidar ku ɗaya, addinin ku ɗaya, amma kuma ba ka yi kai a Najeriya? Ko abu nawa kake yi su ba sa yi? Abubuwa da yawa. Ƙaramin misali da muka bayar, waɗancan ƙungiyoyin da suke zuwa su tada bom a cikin kasuwa, ko su kashe mutane, ko su danna mutum su yanka shi da sunan jihadi ko da sunan musulunci, ai duk uwar kuɗe uban kuɗe, addinin kuɗe, kai me yasa ba ka yi? Da haka wannan magana magana ce ta toshewar basira, babu lissafi a cikinta. Amsa a taƙaice, 'yan Shi'a duk wanda kaga bayan wannan abin, ko bai da ra'ayin yi tunda ba wajibi ba ne, ko kuma dai wannan abin yana bin malamin da ya ce baya halatta a yi wannan abin. Akwai malaman da haramun ne, da yawa sun ce haramun ne. Na'am, akwai wanda suka ce ya halasta. To har waɗanda suke bin malaman da suka ce ya halasta ba dole ba ne. Nawa ne da yawan suna nan suna yi, amma menene, suna nan suna bin malaman da suka ce ya halasta a yi, amma ba sa yi saboda ba su da ra'ayi. Suna yin wani abu daban ranar Ashura, su yi zaman juyayi, su yi kuka, su yi sadaka, su yi abin da ya kama da haka. Da haka wannan magana taka babu hankali a ciki, babu tunani a ciki, sai zantuka na rashin ladabi. Dama wanda yake wa Annabi rashin ladabi, yake kafirta iyayen manzan Allah, ba za a taɓa samun shi da tsarkin harshe ba. Wannan shine a taƙaice amsar da zamu bayar game da wannan magana da mai kwarkwataye. Allah Ubangiji ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.